Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyonmu na yau za mu yi muku bayani ne akan yadda mutum zai yi ƙorafi, wato idan mutum yana da matsala game da loan da ya cike na NYIF, wato Nigeria Youth Investment Fund. Idan ba ku manta ba, ba da daɗewa ba aka yi updating na account number, wato bayan an yi applying, daga baya suka zo suka ce mutum ya shiga ya updating ɗin profile ɗinsa, ya sa password da Gmail ɗinsa, ya creating password. Daga baya kuma kwanan nan sai suka ce a je a yi updating, a sa account number. To yanzu haka sun ƙara yin magana akan cewar dab suke da kiran mutane a fara yin training. Wato daman idan ba ku manta ba, a tsarin su akwai training wanda na san a baya-baya wasu sun ji labarin, wasu sun fara yi. Shi wannan training, training ne wanda mutum zai yi shi a online, wato kamar bidiyo ne haka, za a ɗan yi maka seminar ta ɗan kwanaki wanda mutum zai yi attending a online. So kamar dai haka suka faɗa, ko in ce kamar haka aka yi a baya, amma za su iya kuma canza tsari. So a yanzu dai sun yi magana, sun ce dab suke da su fara kiran mutane su yi wannan training, kuma da zarar an kira ka ka yi training, ba da daɗewa ba za su baka loan ɗinka da ka nema. So mutane suna yawan samun matsala game da wajen login, su je su sa account ɗinsu, da dai sauran matsaloli da ake samu na pejin da kuma wasu da suka manta password ɗinsu. To ana yi musu magana idan mutum yana da complaint, wato idan mutum yana da ƙorafi ko wani abu, zai iya yi musu magana kuma za su ba shi amsa ta wannan pejin nasu. Wannan dai shine official page nasu na Facebook ɗinsu kamar yadda kuke gani, ga shi nan, Nigeria Youth Investment Fund Public and Government Service. So da zarar kana da wata matsala ko kuma kana so ka yi musu magana, idan ka zo wannan pejin nasu na Facebook, gashi nan, idan mutum ya yi searching zai gan shi, Nigeria Youth Investment Fund. So idan ma mutum bai gane shi ba saboda suna da yawa, zai iya tambaya na, ko kuma zan ajiye wannan link ɗin na pejin nan a comment ko a description, yadda mutum zai shiga direct idan yana da wata tambaya ko wani abu zai iya musu. Amma abin da mutum ya kamata ya yi, idan ka shiga wannan pejin ka yi liking, so za ka iya review ɗinsu a ƙasa, wato ka duba ka ga irin tambayoyin da aka yi musu. Idan ka ga irin tambayan ka da aka yi, to za ka iya dubawa ka ga wacce amsa aka ba mutum. Idan kuma babu irin tambayar ka, to za ka iya rubuta musu tambayar ka, za su baka amsa. Idan har ka rubuta tambaya ka ga ba su baka amsa ba, so sun riga sun ba da amsa irin tambayar, shi isa ba su baka ba. To idan ka duba a hankali a hankali, za ka ga lokacin da suka ba da amsa. So wannan dai shine pejin su. Idan mutum ya shigo ya yi liking ɗin wannan pejin, yana so ya yi musu tambaya ko wani abu, so a nan gurin ga wani guri nan da aka rubuta review, ga shi nan inda nake taɓawa ɗin nan, kun gan shi? Ga shi nan, za ku ga alamar abin tab ɗina yana motsi a gurin, ga shi nan an rubuta review. To nan mutum zai taɓa. Ga shi nan, da ka shiga wajen review ɗin nan, to a nan za ka fara dubawa ka ga irin tambayoyin da mutane suka yi da kuma irin amsar da suka ba su. Ga shi nan, nan duka tambayoyi ne da mutane suka yi. So a nan in ka yi tambaya ko ka yi wata magana, za su baka amsa. Idan har ka duba ka ga ba su ba da amsa ba, to akwai wanda suka ba da amsa ne na irin tambayar. To idan mutum yana da tambaya ya shiga nan gurin review ɗin nan, so ga wani guri nan da aka rubuta "Do you recommend Nigeria Youth Investment?" Wato nan kenan. To sai mutum ya rubuta yes. So a nan gurin za ka rubuta duk wata tambaya da kake da ita ko kuma wata magana da kake da ita ko wani dai observation dai da kake da shi a kansu. So amma ƙa'ida gaskiya sai an rubuta da Turanci. Yauwa, duk abin da kake so ka rubuta ko kake so ka tambaya, to za ka rubuta shi da Turanci ne. Idan ka gama rubutawa, Kamar yadda kuke gani, a misali, idan mutum ya gama rubutawa, ga wani guri nan da aka rubuta share, kawai sai mutum ya taɓa. Ko da yake bari mu yi musu tambaya mu ga. Bari in ba ku misali. A misali mun rubuta wannan "When did you start the training?" Wato yaushe za a fara training. Kawai ga wani guri nan da aka rubuta share, kawai nan za mu taɓa. Da ka taɓa zai tambaye ka ko za ka iya sa hoto. A misali idan kana da wani abu da a misali ka kasa yin login ko wani abu, to abin da yake sa ma in kai screenshot, a misali za ka sa musu hoto, to za ka ga ya nuno ma wato gallery ɗinka inda za ka ɗauko hoton wani abu ka sa. To idan kana da wani abu da ya shige ma duhu, in kai screenshot to za ka iya attaching da shi. Idan akwai sai ka sa, idan babu kawai sai ka sa skip. So kamar yadda kuke gani, gashi nan posting, yana yin posting. To shikenan. So yanzu ka ga mun rubuta musu, mun yi recommending. So in ba tambaya ce da kai, in ba wani abu ne da kai da ka yi haka, so insha Allahu in dai ba wanda suka ba amsa irin wannan tambayar, to za su baka amsa. So ta nan ne mutum zai shiga ya rubuta tambayarsa ko wani abu da yake da shi da yake so ya sani game da wannan Nigeria Youth Investment Fund ɗin. So a nan za mu kawo ƙarshen bidiyon namu, sai kuma wani lokacin in Allah ya kai mu. Kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a channel ɗin nan tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, kai mana liking, sannan kai sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa saboda su ma su gani su amfana. Mun gode.